Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau ma kamar kullum mun zo muku ɗauke da magani wanda yake ƙara ni'ima ga mace. Wannan magani sananne ne a ƙasar Hausa, kowa ya riga da ya san shi, wato idon zakara. Shi dai idon zakara ya samo asali ne daga ƙasar Indiya, a arewacin ƙasar Indiya, inda a can suke kiransa mulati. Amma suna amfani da shi ne ta hanyar haɗa kayayyakinsu na kaɗe-kaɗe da raye-raye na gargajiya. Amma yayin da ya bayyana a ƙasar Hausa, ana kiransa da idon zakara saboda kasancewar launin 'ya'yansa sun yi kama da haka, ma'ana sun yi kama da idon zakara. Sai dai an fi amfani da ganyensa wajen haɗa garin ni'ima, kamar yadda ake haɗa 'ya'yansa da 'ya'yan zogale, sannan a haɗa ganyensa da kuma ganyen zogale, a yi garinsu, a haɗa da gyaɗa wacce aka soya, sannan a riƙa zubawa a nono ko a madara. Ana tafasa ganyensa da saiwar sassaƙen ɓaure, a yi tsumi da shi. Kuma idan aka wato ainihin tafasa su, akan zuba musu mazarƙwaila. Wannan yana maganin ni'ima sadidan ga ya mace da take buƙatar ni'ima domin gamsar da mai gidanta. Za ta nemi wannan idon zakara, sannan ta nemi ganyensa, ta kuma nemi ganyen zogale. Idan ta neme shi, ta nemi ganyen zogale, sai ta wato ainihin ta daka su, ta maishe su gari bayan sun bushe. Sannan sai ta riƙa zubawa a nono, tana zubawa a cikin madara ko a nono, duk wanda ta zaɓa, sai tana sha. Sannan bugu da ƙari, ana haɗa ganyensa kamar yadda muka ce da kuma sassaƙen ɓaure domin yin tsumi da su, ma'ana mace ta samar ma kanta da ni'ima. Amma kada ki manta, in kin tashi ki saka mazar ƙwaila a ciki. Allah Ta'ala ya taimake mu, ya ba mu sa'a. Wannan fi sabilillahi muke bayar da shi ga mutane mabukata domin gyara zamantakewa da kuma rayuwar zaman aure. A nan za mu dakata, sai kuma a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.